Ranar farkon azumi za ga masallaci ya cika, gobe ya cika, je ana kaiwa 10 zai ga an fara ramewa da sauransu. To ba a yaudaran Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ahabbul a'mali ila Allah adwamuhu wa in qalla. Aikin da Allah yake so mu wanda ya dawwama ana yi komin kaskantarsa. Kwana 30 din ne ba za ka tsaya a yi sallan tarawih da kai ba in ba ka yi tahajjudin ba. Sannan kuma ai alaman karɓan azumin bawan Allah in an gama azumin a ga ya koma ga Allah. Duk mutumin da kaga yayi azumi ya koma yana sabonsa, azumin bai karbu ba ne. Idan azumin ya karbu za ka ga ya koma ya natsu, sakaran da ya saba yi yana yi, dan sallolin da ya bayar yana yi. Amma wannan a sha ruwan tsuntsaye, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. Ranan da aka gama azumin ma nan wani zai bata azumin gaba ɗaya, don duk abin da aka hana sai ya je ya yi ɓanna ranan. Saboda haka a kiyaye shi, musulunci ba addinin wasa ba ne, addini ne rahama na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma in an gaba an ce Ramadana ila Ramadana kafaratu lima bainahuma, daga wannan Ramadan zuwa Ramadan kafara ne. To an kafaran kuma sai ka fara dora wani zunubi, ai an yafe maka kuma sai ka ci gaba da aikin alkhairi ba ci gaba da aikin sharri ba. To haka muna jawo hankalin waɗanda suke yin ibada lokacin azumi su bari lokacin, to ba su kama hanya mai bullewa ba. Hanya mai bullewa yadda kake sallolin a cikin azumin ka haƙura ka ci gaba da shi. Allah ya canza imani a cikin zuciyar mu baki ɗaya.